Haƙuri da juriya shine zai ba mu damar cewar eh, lokaci ya yi mu fidda zakka. Kamar yadda muka ɗauko a ƙissan matar nan ta yi haƙuri ta juriya, to ma sai mu yi haƙuri mu juriya. Kuɗi ya kai nisabin zakka, shekara ta zo, cire ka ba da zakka. Haka kamar yadda aka yi mana umarni mu kasance masu imani, masu yadda da ƙaddara, masu yaƙini, masu tauhidi, duk ya kamata a ce mun siffanta da wannan halayen ko mun kiyaye. Idan mun yadda da ƙaddara kyakkyawa da mummuna, kamar yadda a cikin ƙissar wannan baiwar Allah akwai ƙaddara da yadda da ƙaddara a ciki. Don yadda da ƙaddarar ta ce ya sa har ta ce ta amince a roƙa mata ta daina tsirara ta zauna da ciwon, don ta yadda da ƙaddara. Cewa tun da Allah ya ɗora mata wannan ciwon, shi ya ƙaddaro mata shi, ta ji ta gani, za ta jure, za ta ɗauka. Kuma ya kamata mu yadda mu kasance masu imani da yadda da ƙaddara. Kana zaune wani lokacin baka ji ba baka gani ba, Allah zai iya jarraba imaninka ta ƙaddara kyakkyawa ko mummuna. Idan aka baka kuɗi, jarrabawa ce wadda ƙaddara Allah ce ta sa ya ƙaddara ma za ka zama mai kuɗi, amma akwai jarrabawa a ciki. Jarrabawa shine, shin kuɗin nan da aka baka za ka tafi da shi kamar yadda Allah ya ce? Za ka ɓatar da su kamar yadda Allah ya ce? Za ka yi sadaka, za ka yi kyauta, za ka ciyar ba tare da almubazzaranci ba, za ka kiyaye haƙƙin duk wanda aka ce yana da haƙƙi a kan zakkan nan, daga kan iyaye, iyali, 'ya'ya, dangi, maƙwabta, duk za ka kiyaye? Sannan kuma kuɗi ya kai nisabi, za ka cire ka ba da zakka, da haƙƙin dukiya ne. Sannan kuma in Allah ya baka dukiya, hatta almubazzaranci a musulunci haramun ne. A cikin dukiyan nan in kai almubazzaranci, ka yi saɓon Allah, kuma sai Allah ya tambaye ka. Dan a lahira Annabi ya gaya mana cewar Allah zai tambayi mai dukiya ya ya tafiyar da dukiyar nan tasa a duniya, ya kashe ta. Haka za a tambaye mu ƙuruciyarmu, ya ka tafiyar da ita a duniya. Allah ya ara ma rana ka tsufa, kana ƙuruciya ka kai lokacin ƙarfi har tsufa da sauransu haka mutu, ya ka tafiyar? Shin ka kasance mai bauta wa Allah, kai wa Allah ɗa'a, kai masa biyayya? Kana da ƙuruciya ka kasance mai yawan ibada, tashi ƙiyamun laili, na fulfulin da ake so a yi kana yi, aikin hajji ne, umra ne, duk dai abubuwan da za a ce ka yi da jikinka lokacin da kake da ƙuruciya ka yi. Shin sai kuma malamai masana masu ilimi, shin da kake da ilimin an amfana da ilimin naka kuma ka yi ba don riya ba, don Allah ka koyar, ba wai don a ce kai wannan malamin ilimi ya mai yawa ba. Haka sannan ka yi ci da ceto ko ci da addini, don kana da ilimi ka je ka dinga ƙarya kana ci da ilimin nan naka, duk ka kiyaye wannan. A lahira Allah duk sai ya tambaye mu. Da haka nake ce mana ya kamata mu yi tunani kuma mu yi karatun ta nutsu, mu kiyaye da duk irin waɗannan abubuwa da za su same mu a gaba. Dan alƙawarin Allah baya tashi. A ranar gobe kiyama zai mana hisabi, gwargwadon kuma kayan da ka zo da shi, gwargwadon abin da za a yi ma hisabi a kansa. Da haka ya kamata mu shirya. Kaji Bahaushe ya ce ba a fafa gora ranar tafiya. Duk wanda ran da zai yi tafiya zai ce zai ɗauko gora ya fafe ta, ice ranar zai shirya mata don ya zuba mata ruwa a ciki, to ruwan nan kuwa ba zai shawo ba, saboda gora ɗaci gare ta. Sai ka fafe ta tun kafin ranar tafiyar ka ta zo, kai ta wanke ta kana zubar da ruwan ta saba yau da gobe, ɗacin nan duk ya fita. Sanda tafiyar ka ta zo daman ka shirya mata. Goran nan kawai ruwa za ka zuba ka tafi. To haka ake so rayuwar duniya ta kasance mana kullum, mu zama cikin shiri. Duk abin da muka san za mu yi a gaba ya zama mun shirya shi. A cikin rayuwar duniyar tamu ma, rayuwar kanta, mu zama muna masu tsari. Duk abin da za mu yi mu zama muna masu tsari. Haka sannan a gobe ƙiyama mu zama mun shirya mata. Abubuwan da Allah yake so mu je da shi a ranar gobe ƙiyama na kyawawan halaye da ibada da sauransu, ya zama mun shirya da shi za mu tafi. Don ba za ta yiwu a ce sai a lahira za ka ce a'a, za ka shirya abin da za ka tarar ba, a duniya ake nema.
Kamar yadda a duniya ake neman lahira, haka a duniya ake neman duniya. Wannan duniyar da muke ciki ita ce gidan aiki. Kai aiki da za ka riƙe kanka a duniyar ka rayu kamar yadda Allah ya ce, haka kai aiki a duniyar ka yi guzurin da za ka amfana da shi ko ka je da shi ka rayu rayuwar lahira wacce ita ce tabbas rayuwar da ba ta ƙarewa abadan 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 har abada za a rayu a alƙiyama ba ta da ƙarshe. To don haka kuwa rayuwar da aka ce maka ba ta da ƙarshe ya kamata ka shirya mata, ka shirya mata, kai mata tanadi kamar yadda aka koyar da kai akan doron addinin da kake bi, wato shine addinin Musulunci. Kai shiri da wannan tafiya da take ba ta da ƙarewa, ba ta da ƙarshe wacce take gabanmu. Da haka nake daɗa tuna mana, nake daɗa jan hankulanmu. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ƙaunaci manzon Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan mu yi koyi da koyarwarsa, sannan mu bi tafarki irin nasa da sahabbansa da tabi'in, haka kuma da malaman da suka yi riƙo su ma suka bi hanyar da ya koyar, to sai mu koyi da su. Wanda da haka ne nake cewa Allah ya iya mana, ya riƙe mana imaninmu, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, ya ba mu sa'ar rayuwa.